Barkanka da shigowa Kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, domin samun cikakken sirrika da muke saki, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda daga zarar an ɗora babban sirri za a sanar da kai. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A yan uwa, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da sai sadati. A yan uwa, ga mu ɗauke da wannan babban sirri mai albarka. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku wani sirri na murza kuɗi. To wannan shi kuma sirri ne da ake yin sa na jalabi. Dama mun ce muku hanyoyin wannan sirrin a guda uku ne. To ga ɗayar Allah ya ba mu iko mun kawo ta insha Allah. Kuma na ji 'yan uwa suna ta cewa samun ƙwan hawainiyan yana musu wahala, yana musu wahala. To insha Allah za mu kawo muku wani nan ba da jimawa ba, a cikin satin nan Allah ya ba mu iko, ko kuma sati mai shiga da izinin Allah. Shi kuma wannan sirrin yadda ake yin sa, idan kana so ya kasance hanyoyi sun buɗe maka a cikin taskar Ubangiji, ko da yaushe kana samun kuɗi, alkhairai suna shigo maka a kowane lokaci, da ka fita nema da baka fita nema ba, ya kasance baka shiga cikin ƙunci, ko da za a irin talaucin nan kai baka daga cikin masu shiga wannan matsaltsalin. Gida ka fi ƙarfin gida, sannan kuma dukkan wani buƙatar ka idan ta zo, ko da ta baka tatance ka fi ƙarfinta. To yadda za ka yi shine za ka samu farar takarda karkar, sai ka rubuta wannan hatimi na la yastakhlifannahum kamar yadda kuke ganin sa. Duk wannan rubuce-rubucen da suke sama da ƙasan nan ba ruwanku da su. To yadda za ka yi idan ka rubuta kamar yadda kuke ganin nan, ga wani waje nan za ku ga ba a haɗe ba, to kai ma kar ka haɗe shi. Waje guda biyu za ku gani sama da ƙasa duk ba a haɗe ba. A inda aka sa muradin nan za ka sa adadin abin da kake so, ko kuma tunda ba ka son kuɗi su ringa yanke maka ne, sai ka sa kawai almalu. Insha Allahu to kuɗi ba za su taɓa yanke maka ba. Daga nan idan ka tashi za ka ƙara rubutawa a jikin takarda, kai la sai ka je ka sa a jikin ƙofar gida. Za ka je ka saƙala a jikin ƙofar gida. Shikenan sai ka zo kuma ka ƙara rubutawa a jikin allon ƙarfe. Gaskiya wannan sirrin yadda ake yin sa kenan. Babu wata hanya idan ba wannan ba gaskiya. Ko da a ce gidan haya kake, za ka iya maƙalawa, ko kuma shago ne da kai za ka iya maƙalawa a ƙofar shagonka. Haka aikin yake mai albarka. To daga nan sai ka zo ka samu allon ƙarfe sai ka rubuta shi ma. In ka rubuta allon ƙarfen nan sai ka samu garwashi ka kara a jiki. To daga nan shikenan insha Allahu za ka yi wuridin a tsawon sati ɗaya ne. La yastakhlifannahum, la yastakhlifannahum, la yastakhlifannahum. Za ka yi wuridin adadinsa shine 1111. To insha Allahu bayan kayan muftahul amal kenan, wuridin ana yin sa tsawon sati ɗaya. Wannan rubutu na jikin wato me yake da suna allon ƙarfen nan, ba za in ka yi shi sau ɗaya nan ba wai kullum za ka sake yi ba ne ba. A'a, kawai za ka ajiye ne in ka gama. Duk in ka tashi sai ka samo garwashi ka zo ka kara wannan allon ƙarfen ka yi wuridin ka. To in Allah ya yarda in dai ka yi tsawon sati ɗaya shikenan aikin ka ya kammala. Wannan layar ta jikin carbi za ka samu waje ka binne ta shikenan. Ita kuma wannan ta jikin bangon za ka bar ta a nan. To in Allah ya so ya yarda in dai wannan layar tana nan, to in Allah ya so ya yarda wato arziki ba zai taɓa yanke maka ba a cikin gidanka, ko kuma baka da gida ko makamancin haka, ko a cikin mu'amalarka na rayuwa. Haka wannan sirrin yake mai albarka. Kuma insha Allahu in ka jarraba shi za ka ji daɗi. Domin abin da ya sa muka kawo wannan sirrin saboda 'yan uwa su yi amfana da shi sosai. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu kawo muku wani babban sirri na wanda za ka daki ƙasa ita ma ta dare ka ebi arziki a cikinta cikin yardar Allah.